Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da warhaka. Yau ma ni ne naku Kasim Umar. So ba tare da ɓata lokaci ba, darasinmu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi ka mallaki dollar card. Ya za a yi ka samu dollar virtual card wanda za ka rinƙa arbitrage ɗinka ba tare da limitation ba. Eh? Ba tare da limitation ba. So bari mu je ga ainihin site ɗin da kuma yadda za ka yi ka yi register ka samu wannan arbitrage. So zan ajiye link ɗin wannan website ɗin a description ɗin wannan video domin kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka yi register account da su domin samun wannan dollar card ɗin nan. So idan ka mallaki wannan dollar card ɗin, za ka yi arbitrage ɗinka ba tare da limitation ba, banki sun ba tare da ka je banki wanda kake amfani da shi su ce maka a wata $20 ko kuma wata $50 ko $100. No, wannan abun da za ka iya, limit ɗin da za ka iya, ba za ka iya, ba lalle ba ne ma ka, in ba ƙaramin mai kuɗi zai iya kashe limit ɗin ma a wuni ba. Bari mu je. To website ɗin shine online banking ne. Amma online banking ɗin Wema Bank su suke da nauyin wannan bankin ko kuma suna da very relationship da wannan bankin. Su suka ƙirƙiri wannan bankin, wannan online banking ɗin tana ƙarƙashin Wema Bank ne. So za ka yi register kamar yadda za ka yi register bank account naka da BVN da komi da komi online. Amma online za ka yi shi. Idan ka bi online daki daki, ka bi duk abin da suka tambaye ka, za ka yi har ka je ka yi verify, ka yi komi, sannan ka zo ka yi request bank card ɗinka. Ya za ka yi request bank card? Bayan ka gama register. So bayan ka gama register, za ka ga wurin card ɗin nan. Ga card, ga airtime, ga data, ga pay bill, overdraft, ga da dai sauransu. Sai ka zo ka danna wurin card. In ka danna card ɗin nan zai kai ka kamar haka. In ya kawo ka sai ka je proceed. In ya je proceed, ka zo ka danna plus sign ɗin nan. Bayan ka danna plus sign ɗin nan, ka ga haka zai zo da kai virtual card. Virtual card da physical card. Wani kake so? Virtual card kake so, ba physical card ba. Virtual card shine kati ne amma online yake. Ga mai yin arbitrage ya san abin da ake cewa virtual card. To sai ka zo nan ka zaɓi kalan katin da kake so. Wani kala kake so? Baƙi kake so ko kuwa abun nan? Ni bari in saka baƙi. To sai ka je proceed. In ka je proceed, menene? Card level. Sai ka danna online payment. Online payment. Online payments. Ko kuma kar ka tsaya ɓata kanka lokaci, ɓata ma kanka lokaci, sa shopping kawai. Sa shopping. Sai ka zo ƙasa ka zaɓi currency. Ka ga dollar ko kuma abun nan da yake dollar ne, sai ka danna kan dollar. In ka danna dollar sai ka zo fund your card. Nawa za ka saka, nawa za ka yi funding ɗin card ɗin da shi? Ma'ana in za a ƙirƙiri, yanzu za su ƙirƙiri card ɗin. Nawa za ka saka cikin card ɗin? Sai ka sa misali abin da ka yi ƙari ko $10 ko dollar, bari mu sa $20. Bari mu sa $20. To sai ka je proceed. In ka je proceed sai ka tsaya ka duba. Kaga $20, sun bamu $20 akan naira 16,200. Kuma insurance fee za su cire $2 na ƙirƙiran katin. Sai ka zo nan ka danna, sai ka danna wannan. Idan za ka yi sai ka zo ka danna. Amma yanzu tun da mu bamu da ba yin katin za mu yi ba, babu yadda za a yi su bamu daman dawowa da wannan kunna shi. Kaga ba yin katin za mu yi ba, shi ya sa ba su bani dama ba nan na riga na yi. To yanzu ya za ka yi? Kar ka manta za su caje ka $2 na yin katin. $2 na yin katin. To.
To gaba ɗaya komi da komi dai bayan in ka riga ka yi shi, ka yi shi ya zama naka kenan. Kamar yadda in ka je banki yin kati, ATM card za su caji account ɗinka wani abu, haka su ma wannan suke. To bayan ka yi shi sai ka danna request card. Bayan ka yarda ka yi komi da komi sai ka danna request card. Kaga cikin $20 ɗin nan sun cire $2, saura $18. Idan suka lokacin da suka baka details na card ɗin, lambobin card da expiring date na card da CVC ɗin ko kuma CCV pin ɗin nan guda uku za su baka shi a kati haka, amma a virtual card za su hito maka da shi. To idan ka duba za ka ga 16,200 a $20. To sai ka duba ka je. To yanzu bari mu je wurin calculator mu gani akan nawa nawa suka za su rinƙa sayar mana da dollar a wannan katin. Akan nawa nawa za su rinƙa wannan site ɗin, akan nawa nawa za su rinƙa sayar mana da dollar. Sai mu je mu duba can. Kuma za ka yi online payment. Duk payment ɗin da kake so ko ina za ka iya zuwa ka je ka aza katin ka, ka yi abin da za ka yi, ka yi arbitrage ɗinka. Iyaka wannan wallet, wannan online banking ɗin za ka zo kawai account ɗin shi na nan, za ka zo account number shi na nan, za ka zo ka yi funding ɗin shi da naira. In ka yi funding ɗin shi da naira sai ka zo ka yi add card. Sai ka zo ka loda ma katinka kuɗi. In ka loda ma katinka kuɗi kawai sai ka je ka ci gaba da yin harkokin naka a online ɗin. Ka ga add money. Ka ga inda za ka yi add money. Ka ga add money, ka ga account number ka, ka ga account number ka, ka ga account number ɗinka, ka gani Wema Bank. Ehen. Ni na daɗe ina aiki da wannan site ɗin. Na daɗe ina aiki da shi kuma gaskiya babu wani matsala wallahi. Na daɗe, na kusan na kai shekara 2 ina aiki da shi wallahi. Gaskiya tsakanin da Allah kuma yana da daɗin aiki. Suka sayar mana da dollar. Bari mu 16,200 divided by 20. 810 goma. 810. So 810, yanzu bari mu je Binance mu duba shi mu gani akan nawa nawa yake, nawa nawa yake a can Binance. Kai, ban yi mistake ba kuwa?